Wannan ƙoƙon kan da kuke gani a hannun waɗannan matasan guda biyar, 'yan sandan Niger sun ci nasarar dafe waɗannan matasa guda biyar domin ana zargin su da haƙo gawa tare da cire ƙoƙon kan su je su siyar domin sun matsu su yi kuɗi. Su dai waɗannan matasa da kuke gani, farko dai an fara reporting ɗin yaran ne Isa Muhammad da kuma Idris Muhammad, wanda Isa Muhammad yake da shekara 26, shi kuma Idris Muhammad yake da shekara 28. Kuma abin mamaki, dukansu daga ƙauye ɗaya suke, ma'ana ƙauyen Sakpe a Edati Local Government Area, wanda a wannan yankin aka kama Isa da kuma Idris ɗauke da jaka da kuma ƙwarangwal ɗin kan mutum a ciki. Lokacin da 'yan sintiri suka fito, mace daga cikinsu ita ta sanar da abin ma. Biyo bayan cafke yaran ne aka miƙa su Police Command Area na Bida domin faɗaɗa bincike a kansu. Cikin binciken ne aka gano akwai wasu mutum uku ma wanda suke taimaka musu wajen haƙo gawa su cire kan ɗan adam. Wa iyazu billah. An tabbatar da faruwar wannan abin ne a Bida Minna. Biyo bayan binciken da police suka yi matasan ne guda biyu, sai suka kuma zayyano sunayen mutum uku. Suka ce tabbas ma waɗannan mutum ukun su suke taimaka musu wajen ciro gawa daga cikin kabari kuma su cire ƙoƙon kan domin za su je su siyar domin su yi kuɗi ta harkar tsafi. Sunayen waɗanda suka bayyano masu taimaka musu Ibrahim Jiya, Suleiman Usman da kuma Abdullahi Usman, masu shekaru ƙasa da 25 kenan. Kuma abin mamaki, dukansu daga wuri ɗaya suke. Bayan cafko su ne aka kuma faɗaɗa bincike, sai suka tabbatar wa da police cewar tabbas wannan ƙoƙon kan ma da aka gani na wani mutum ne mai suna Andako Daniel, wanda ya mutu shekara 3 da suka wuce. Suka je suka haƙo shi suka cire ƙoƙon kan a Sakpe Village, ƙauyen Sakpe kenan. Isa da Abdullah waɗanda aka fara kama da farko kenan suka ƙara da cewa tabbas sun haɗu da wani mutumi a Kwara mai suna Alfa Suleiman, wanda shi yake tsara musu yadda za su haƙo gawar ɗan adam a cikin kabari su cire ƙoƙon kan domin ana yin kuɗi da shi. Bugu da ƙari yake ba su shawarar su kai wani Amina wanda ba a bayyana sunansa ba akan naira 30,000. Astagfirullah. Ma'ana in sun isa Fakungushi kuma Alfa Suleiman zai zo ya same su su je gurin wannan mutum. Biyo bayan wannan binciken ne na Police Command ɗin, sai aka yi transfer case ɗin zuwa the State CID Minna for further investigation, so mun ƙara faɗaɗa bincike. To da wannan nake cewa duk halin da ka tsinci kanka a rayuwa ya kamata ka gode ma Allah Subhanahu wataala. Kar ka jefa kanka ga aikin da na sani, domin su yanzu mai gari ya waya. Allah ya sa mu dace. To Allah ya raba mu da mugun ji mugun gani duniya da lahira, amin.